In dai kana da waya, ya kamata ka ɗauko waɗannan applications ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. Kamar yadda kuka sani dai, kuma kamar yadda aka saba, ni ne naku Usman Usman. Sannan a yau na zo muku da wasu application, wasu manya-manyan applications waɗanda in dai kana da waya ya kamata ka ɗauko su. Kafin mu shiga cikin wannan bidiyon, ina roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka yi like da share ɗin wannan bidiyon idan wannan bidiyon ya burge ka. Ba tare da ɓata lokaci ba dai, mu anta in je in nuna muku waɗannan applications ne. To yan uwa, da fatan kowa da yayi subscribe. Application ɗinmu na farko shine Video Downloader. Video Downloader application ne mai matuƙar amfani, domin application ne wanda zai baka damar ka ɗauko video daga kowace website. In dai website ce ma, misali Facebook, Instagram, duk wata website da ake ɗora video, akwai Vimeo, akwai wane ne, duk wata website in dai an ɗora video a website, ko da ba a bada damar downloading ba, in dai za a play ɗin video, to in dai kai play ɗin video a cikin wannan website ɗin, zai baka damar ka ɗauko. Amma saboda Google sun ba shi dama, sun ɗauki wannan application ɗin sun ajiye shi a Play Store, wannan application ɗin bai ba da damar ɗauko video daga YouTube ba. Amma zan nuna muku application ɗin da za ka yi amfani da shi, wanda shi zalla kawai yana aiki ne ta hanyar ɗauko video daga YouTube. Sai application na biyu wanda yana da suna TubeMate. Shi kuma wannan application ɗin zalla aikin shi kawai ya ɗauko video ne daga YouTube. Idan ka shiga cikin application ɗin, zai baka damar ka shiga kowace channel ce a YouTube, sannan ka yi downloading ɗin duk bidiyon da kake so. Sannan idan ka yi downloading ɗin wannan bidiyon, zai ajiye ma shi a cikin wayarka. Ba wai kamar yadda za ka shiga YouTube ma ne ka yi downloading. A'a, wannan application ɗin zai ajiye ma shi a cikin wayarka. Za ka yi downloading ɗin bidiyo, ya ajiye ma shi cikin files ɗinka. In ka ga dama ma za ka iya tura ma wani. Sannan sai application na uku, wanda shi kuma application ne wanda zai baka damar ka juya screen ɗin wayarka a koda yaushe, sannan kuma a duk sanda ka ga dama. Misali yanzu kun ga idan ka sa auto rotate na wayarka, to ba zai baka damar ka juya wayarka a home screen ba, ma'ana a daidai home screen inda baka shiga ko ina ba. Amma akwai application ɗin ma idan ka shiga da ba zai baka damar ka juya wayarka ba, amma wannan application ɗin a home screen a ko ina ne zai iya baka damar ka juya wayarka yadda kake so, sannan ka yi amfani da ita yadda kake so. Sai application na huɗu mai suna Video to Audio. Wannan application tsohon application ne, amma ganin amfaninsa ya sa na ɗauko shi na nuna shi a wannan bidiyon, saboda ba iya yana juya bidiyo ne zuwa audio ba, zai baka damar ka datsi wani waje daga cikin waƙa, ko kuma in ce karatu, ko kuma misali irin kana karanta wani waje ne haka, amma kuma wani waje yana kakare ma, kana rasa yadda za ka yi da wajen. Amma idan ka ɗauko wannan application ɗin, za ka datse daidai wajen, ka dinga ka sa ko da earpiece ne ka sa, ya ta maimaita ma har ya kasance wannan wajen ya zauna a kanka. Sannan idan ka ga wata waƙa a cikin wani fim haka ko wani bidiyo haka, ka ga wata waƙa wacce ta burge ka a ciki, to za ka ɗauko wannan bidiyon ka sa shi cikin wannan application ɗin, sannan ka datsi daidai inda wannan waƙa take. Kawai idan ka datsa, za ka ciro wannan waƙar daga cikin wannan bidiyon, wanda zai baka dama ka cire kowace waƙa ko kuma kowane ɓangare daga cikin bidiyo. Sannan zai baka damar ka juya bidiyo zuwa audio. Sai application na biyar wanda sunan shi Touch Protector. Touch Protector babban application ne, amma ba kowa ne san wannan application ɗin ba. Misali wannan Touch Protector ɗin, amma mutane da yawa sun san PIN. To amma shi wannan Touch Protector ɗin, akwai lokacin da misali zaka ba wani wayarka kuma baka son ya ma shige-shige, to zaka iya saita shi kan cewa idan ka danna volume up sau biyu, to kawai ya kulle touching, duk inda za a taɓa ba zai shiga ba. Sannan idan ka danna volume down sau biyu, sannan sai ya ci gaba da aiki.
Kawai duk wanda ya zo zai karɓi wayarka, ba ka son ya ma shige-shige, kawai kana shiga ka daddana volume sau biyu, kawai zai kulle duk wani touching da za a yi. Da ya karɓa, duk inda ya taɓa ba zai shiga ba, sai dai ya baka, kai ma sai kai irin fuske wannan, kawai ka tattaɓa ka ce wai me ya samu wayar nan ne? Kun gane ai, idan kai irin kai kawai ka ɗaɗɗora shi, kai ka kauce mai, kawai kana tashi za ka yi amfani da kayarka, kawai sai ka daddana volume ɗinka. Dama ka san yadda ka saita shi, kana saitawa kawai sai ka ci gaba da amfani da wayarka ba tare da wata matsala ba. To yan uwa, duka duka dai ne ƙarshen bidiyon namu. Da fatan bidiyon ya burge ku. Sannan duk application ɗin da ya burge ka a ciki, kai mana comment da sunansa, mu kuma za mu yi ma cikakken bidiyo a kansa. Kar ku manta da like da share ɗin wannan bidiyon. Sannan idan ka manta ba kai mana subscribe ba, muna roƙonka daga danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Anan nake cewa sai mun haɗe a sabon bidiyo. Wassalamu alaikum.